Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Sanadin Kenan, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A shirin da ya gabata mun koma asalin labarinmu, inda har muka ji a ciki Amina tana cewa, "Goggo, in dai kin ɗauki adashen wannan watan ne zan koma makaranta ko?" Amina ta faɗa cikin murya mai ban tausayi, wadda daga ji za ka fahimci rashin komawa makarantar yana damunta. Muka ce cikin muryar tausasawa Goggo Hauwa ta ce, "Insha Allahu Aminatu. Ina tausaya miki Gwaggo, har wani lokacin in ji bana son komawa makaranta saboda wahalar da nake barin ki a ciki." Gwaggo Hauwa ta yi murmushi, "Amina kenan. Ai ko babanki yana raye ba na zama babu sana'a, ba don komai ba sai don in tallafa masa kasancewarsa mai ƙaramin ƙarfi, da kuma ciwo ya kwantar da shi dole na ci gaba da sana'a saboda kuɗaɗen magani. Rayuwa ta canza yanzu, kowa ya dogara da kansa shi ya fi. Kada ki yi la'akari da abin da kika yi wa mutane ki ce za su rama miki. Dubi dai yadda ƙanne da yayyen mahaifinki suka yasar da mu saboda ƙasa ta rufe idanunsa. Don haka Amina, na hore ki da sana'a komai ƙanƙantarta, ko da ta kiwon tattabarun nan da kika ƙwallafa wa rai ne, wata rana za su yi miki amfani." Amina ta girgiza kai, "Abin yana ba ni mamaki Gogo, wai har kawu Sule shi ma ya watsar da mu, duk irin taimakon da baba ya masa, ya ɗauko shi daga ƙauye ya riƙe ya samar masa sana'a. Dubi albarkar da ya samu a ciki, amma wai ko kuɗin makaranta ba zai iya biya mun ba." Gogo ta ce, "Kada ki ƙullace shi, duk lalacewar shi ubanki ne, ba ki da wanda ya fi shi, kuma ba dolensa ba ne ya ɗauki nauyin karatunki don babu mahaifinki. Kada ki dogara da kowa, ki dogara ga Allah sai ya iya miki." Amina ta girgiza kai. "To ke Gogo, ba ki da dangi ne? Tun da na taso na yi wayo ban taɓa ganin wani ya ziyarce ki da sunan ɗan uwanki na jini ba sai abokan arziki." Gogo ta yi murmushi. "Ba irin dangin da bani da su Amina, ba zan je ko ina ba ne sai ranar da Allah ya cika min muradinki na aurar da ke a hannun nagari, sannan ne zan koma gare su Amina." Aminan ba ta ƙara magana ba saboda sun gama aikin can, kuma ta ce, "Allah ya yarda Goggo." Ta miƙe ta janyo manyan kuloli tana shirya lemukan a ciki, ta buɗe freezer ɗinsu ta soma ciro ƙanƙara tana zubawa a kai. Daga can soro suka tsinkayi sallama Iliya mai kura, wanda ke ɗaukar kayan sana'ar yana kaiwa makarantu da asibitoci. Kura uku suka shigo da ita da samari biyu a bayansa. Bayan Gogo ta amsa sallama ta kuma yi musu izinin shigowa, suka ɗauki manyan kulolin da bokitan da aka shirya meat pie da cake suka zuzuba a kura suka yi waje kamar kullum. Shi Ilyasu ɗan maƙautansu ne da yake kula da sana'ar Goggon cikin amana, tana biyansa duk wata. Katangarsu ɗaya da gidan Goggon, amma yanzu a ɗakin sauran gidan yake zaune tun bayan tashin Sule ƙanin baban Amina. Amina ta cire hitar ruwan zafi daga bokiti da ta jona don ruwan wankanta ya yi zafi, ta ɗauka ta nufi bayan gida. To saboda daɗi da tsaftar lemon Goggo Hauwa, da an fita da shi ƙarfe 8 zuwa la'asar sai kuɗinta a hannu, wasu kuwa gida suke zuwa saya. Sana'ar gwaggon sai masha Allahu, domin tana da nasibi a ciki. Gidan marigayi Malam Masa'udu gini ne na talakawa masu rufin asiri. Dakali biyu sun sa ƙofar gidan a tsakiya, da ka sanya kai soro za ka tadda. A cikin soron akwai ɗaki falle ɗaya wanda marigayin ya mayar ɗakin hutawarsa da karɓar baƙinsa masu zuwa daga ƙauyensu yin kwanaki a wajensu. Daga baya da ya ɗauko ƙaninsa Sule a ɗakin ya zauna ya yi samartakarsa har ya masa aure. A hal yanzu Iliya ɗan maƙotansu shi ke zaune a ɗakin wanda ya zama kamar ɗaga Gogo.
Saboda marayu ne kamar Amina, shi ma mahaifinsa ya rasu tun yana ƙarami. Da ka wuce zauren zaka tadda tsakar gida madaidaici. A tsakar gidan ɗakuna ciki ɗaiɗai ne guda uku, madafi a gabas, bayan gida a kudu. A tsakiyar filin tsakar gidan bishiyar umbrella ce wacce ta buɗe ganyayyakinta sosai ta ba da duhuwa mai sanyi. Ɗaki falle ɗaya na mai gidan ne Malam Masa'udu kafin Allah ya ɗauransa. Ɗaya na Gwaggo da Aminatu, tare suke kwana ba sa raba shimfiɗa, yayin da ɗaya ɗakin tattabaru ne fal kala-kala, maza da mata, sabuwar haihuwa da masu tashi, kowanne aure cikin tukunyarsa. Sana'ar baban Amina kenan ya kiwata tattabaru, in sun girma ya kai kasuwa ya sayar. Wani zubin ƙananan ma ana sayi. Da wannan sana'ar ya riƙe iyalinsa suka rayu cikin rufin asirin Allah, duk da matarsa wata na gwada sana'o'i na hannu iri-iri. Malam Mas'ud a ƙauyensu tun yana yaro kiwon tattabaru yake yi, wani ne ya bashi shawarar ya dinga shigo da su maraya ana sayan su da daraja. Da haka ya fara, ya yi keji babba ya zuba su a kasuwa, Allah kuma ya sanya masa albarka a ciki, ya koma gida ya sayar da ƙatuwar gonarsa ta gado, ya dawo ya sayi gidan da suke ciki a yanzu. Hawa'u mahaifiyar Amina asalinsu 'yan ƙasar Salo ne, kasuwanci ne ya kawo iyayenta garin har ta zame musu gida. Rannan ta shiga kasuwa wajen babanta kai masa abinci kamar yadda ta saba kullum ƙarfe 2 na rana, tana 'yar shekaru 13, sai ta ga tattabaru guda biyu a hannun wani abokin cinikin babanta. Cikin sha'awa ta soma tattaɓa su, ta ce, "Baba, don Allah ni ma ka siyo min in yi kiwon su, ina son tantabaru." Babanta Malam Hadi, wanda shi kuma sana'ar sai da kaji yake yi, ba su da nisa da Mas'ud, wanda a lokacin saurayi ne mai tashin kurciya, ya yi dariya ya ce, "Ba na son rigima Hawa'u, ina za ki iya wani kiwon tattabaru, ki da ko kajin da nake bari a gida ba iya kulawa da su kike yi ba, ina za ki iya wani kiwon tattabaru?" "Wallahi baba zan iya, dan Allah ka saya mu." Hauwa ta dage. Malam Hadi yana matuƙar son Hauwa don ita kaɗai Allah ya bashi tare da mai ɗakinsa Aishatu. Ya ce, "Tun da kin dage bari in sallami wannan muje in saya miki wajen Masa'udu. Amma lalle in kina barin su da yunwa zan dawo masa da su." Hauwa ta amince da sharaɗin babanta. Masa'udu yana zaune ya zuba tagumi, yau tun safe bai yi cinikin ko tattabara ɗaya ba. Hauwa da babanta suka yi masa sallama. Ya ɗago da sauri, idonsa bai faɗa a ko'ina ba sai cikin na Hauwa. Ya ko zuba mata ido ya kasa ɗaukewa, yarinya kyakkyawa. Wani abu ya ji ya fisgi zuciyarsa a kanta, sai da Malam Hadi gyaran murya ya yi firgige ta mai da hankali kansa tukunne ya fara gaishe shi. Malam Hadi ya dube shi cikin kulawa, "Masa'udu, tunanin me kake yi haka, ko yau ba kasuwa ne?" Masa'udu ya yi ɗan murmushi don a halittarsa ba shi da yawan magana. Malam Hadi ya ce, "Kada ka damu, ai kasuwa ta gaji haka, wata ran kaf mutum ya rasa ciniki, idan Allah ya kori cinikin kuma sai ka gan shi fiye da tunani. Allah ya ba mu kasuwa mai albarka." "Amin," in ji Masa'udu. Ya mai da hankalinsa kan Hauwa ya ce, "Ƙanwar kake son tattabaru aure ɗaya, nawa suke?" Mas'ud bai san sanda ya sanya hannu cikin kejin ya zaro waɗanda suka fi sauran kyau ba ya miƙa wa Hauwa, ta karɓa kowace a hannu ɗaya tana ta murna. "Nawa suke?" Malam Hadi ya sake tambaya. "E, ₦200, amma ita kyauta na bata." "Aya haka Masa'udu," in ji Malam Hadi yana murmushi. "Harfin haka za a yi tun da ƙanwata ce kamar yadda ka ce." Malam Hadi zai ja da nisa, Masa'udu ya katse shi, "Idan har da gaske kake ƙanwata wace to don Allah ka bar shi haka." Malam Hadi ya ce, "Shikenan Masa'udu, Allah ya kawo kasuwa mai albarka." Masa'udu ya ce, "Amin." Hauwa ta rusana ta ce, "Na gode."
Kai ya ɗaga mata, babanta ya wuce gaba ta bi shi a baya. Mas'ud tun ganinsa da Hauwa ya kasa sukuni, kwanaki 3 bayan nan banda tunaninta ba abin da yake yi. Daga baya ya gane ƙaunar Hauwa ce ta shige shi farar ɗaya. Ya kuma yanke shawarar kai kukansa ga mahaifinta, ko da ba zai ba shi ba aƙalla ya samu sukuni cikin zuciyarsa. Washe gari ya tadda Malam Hadi a nasa kejin ya sunkuyar da kai. Malam Hadi ya ce, ya aka yi ne Masa'udu? Mun gaisa ka yi shiru bayan da ganin bakin nan naka akwai motsi a cikinsa. Mas'ud ya muskuta ya daure ya ce, e so nake ka bani izinin shiga cikin maneman Hawwa'u Malam, in har ba an yi mata miji ba. Malam Hadi ya murmushi a ransa ya ce, na san za a yi haka. A fili kuma ya ce, to ka zo so uku ku shirya, in ta amince ni dama a shirye nake da in aurar da ita. Zuwan Masa'udu biyu wajen Hauwa suka shirya kansu, ya tattara ya tafi ƙauye don turo danginsa. Iyayensa sun daɗe da rasuwa, sai ƙannan babansa guda biyu, Malam Biliya da Malam Tasiu, sai ƙanansa Suleiman wanda a lokacin yaro ne. Ko da ya kai magana ga kawunsa Biliya sai cewa ni nan ai na riga na yi maka mata, ƙanwar ka talle, jira nake ka zo dama in yi maka zancen. Masa'udu ya ce, ba zan iya auren zumunci ba kawu, don Allah ka amshi zancen Hawwa'u, ita ma iyayenta mutanen kirki ne. Malam Biliya ya danna ɓacin ransa na ƙin amsar iyarsa da Masa'udu ya yi, ya ce zai zo marayar ya sauka gidan aminin sai ya yi bincike akan yarinyar da iyayenta kafin yadda ya shige masa gaba kan aurenta, ya je ya dawo bayan sati ɗaya. Masa'udu ya kasa barin satin ya cika, kwanaki 6 ya yi ya dawo ƙauye wajen kawunsa, sai da ya gama sha masa ƙanshi sannan suka zauna. Na gama bincike na tare da amini na Malam Ɗahiru. Abin ikon Allah ma makota suke da iyayen yarinyar da kake nema ɗin. To bincike ya nuna iyayenta bakin haure ne daga can wata ƙasa da ban taɓa ji ba, wai Saliyo. Don haka ni ba zan shige maka gaba kan auren wadda ban san asalinta ba. In ba za ka auri ƙanwarka ba, to ka nemo wata 'yar asali, amma ba na cikin auren bakin haure. Masa'udu bai haƙura ba sai ya koma kan ɗaya kawun nasa Tasi'u, don shi kan mai ilimin addini ne, limami ne guda a shiyarsu. Shi kam ya karɓi maganar da muhimmanci, da ya nasa binciken ya nuna banda kasancewarsu baƙi, iyayenta mutanen kirki ne da aka yi musu kyakkyawar shaida, yarinya kuma ta samu tarbiyya da ilimin addinin Islama har Alkur'ani mai girma ta sauke. Don haka shi ya shige wa Masa'udu gaba ya auri Hauwa, ya sayar da gonarsa ya saya musu gida a nan inda suke zaune har yau. A lokacin duniya na kwance, sayan gida ba tashin hankali ba ne, wanda suke raye har yau a ciki. Sana'o'i iri-iri Hauwa ta yi don ta taimaki kanta da mijinta. Sun daɗe Allah bai ba su haihuwa ba, sai da suka shekara 10 da aure sannan Allah ya ba su Amina. Lokacin da Masa'udu ya yi ƙarfi a kan sana'arsa sai ya ɗauko ƙanansa Sule daga ƙauye ya nuna masa sana'ar gwanjo. Ya sai masa dila ya fasa yana sayarwa da ɗaiɗai. Cikin sa'a sana'ar ta karɓe shi har daidai wani ubangida da ke ba su dila su fasa su sayar su kawo mishi uwar kuɗi su riƙe riba. Ya ba shi ɗaki a nan zauren gidansa suke zaune tare, kasancewar iyayensu su biyu rak suka haifa, kawo Biliya da kawo Tasi'u duk uba suka haɗa. Shi yasa sau da yawa idan Hauwa na nuna damuwarta akan rashin haihuwa, yakan ce ni kan bana damuwa, watakila rashin haihuwa a cikin jini na yake, don duk zuri'ar su mahaifiyata daga mai ɗa ɗaya sai mai biyu. To da Sule ya yi ƙarfi a sana'ar gwanjo, ya yi gidan kansa, ya auri 'yar uban gidansa Atika, sannan ne ya bar gidan yayansa Masa'udu baban Amina, domin zuwa lokacin ya fi yayan nasa ma samun nasibi, don alhajin suna ji da shi har dai da ya auri Atika, shi ma ya sakar masa harkar sosai, har Turai yake zuwa ya shigo musu da kaya.
Amina fa ta taso yarinya mai hazaƙa da son karatu, gana ce akan abin da aka koya mata har sai ta ga ya zauna a cikin kanta. Ga son iyaye da son kyautata musu. Tun tana shekara 6 ba ta barin gwaggwanta da ayyukan gida, ko dai a bar mata ta yi ko ta sa hannu su yi tare. Albarka kullum shanta take daga bakin uwa da ubanta tun tana ƙanƙanuwa, shi yasa ta taso yarinya mai matuƙar natsuwa da wadatar hankali. Amina ba ta da aboki sai littattafanta da Alƙur'ani mai girma. A zuwa makaranta Amina ba ta sallata ba daga Islamiyya har boko, kullum ita ke ɗaukar tsintsiya ta share ajinsu na Islamiyya da na boko saboda tana riga kowa zuwa. Amina da shekaru 12 mahaifinta Masa'udu ya gamu da lalurar shanyewar ɓarin jiki. Sun tashi lafiya sun wuni lafiya, da yamma ya dawo daga kasuwa suka taɓa hira a tsakar gida da iyalinsa. Ana gab da kiran sallar magariba ya miƙe, "Yar albarka, zuba min ruwa a buta ki gani in yi maza ko na samu jam'i." Amina ta ce, "Baba, ai tun ɗazu na zuba maka." Ya kai hannu ya ɗaga butar, "Haka kuwa uwata, to Allah ya ƙara albarka." Murmushi Amina ta yi, yana shiga ita da gwaggo suka miƙe don gabatar da tasu alwalar, ai sai ji suka yi tim. To masu haro, bari mu kwana a nan sai a dakace zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.